Makwantar Rikici. Cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa 'yan magana dai sun ce wanda ya iya ya huta. Kundin adana abubuwan bajinta na duniya ya karrama wani ɗan Najeriya. Ɗungurungum an yi wa mai zani ɗaya sata. Kamfanin TikTok ya bazama wurin ƙwamushe asusun manyan 'yan balaja'u na dandalin. Mai uwa a bakin murhu dai ba ya koka ba. Hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta bayar da horo ga jarumai mata 50 domin faɗaɗa ilimin ɗaukar hoto da kuma ba da umarni. Gwamnatin jihar Zamfara ta bankaɗo ma'aikatan bogi kimanin 2,363. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka yi maƙotaka tsakanin mage da ɓera. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na Makwantar Rikici na wannan rana. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na Duniya Makwantar Rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe ƙafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar ƙunshin labaran da muka ƙunso muku. A yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da batu akan 'yan TikTok, inda za ku ji kamfanin TikTok ya rufe shafukan wasu fitattun mutane da suke amfani da shafin. Ana zargin an rufe shafin nasu ne saboda sanya abubuwan da basu dace ba. Daga cikin waɗanda aka rufe wa shafin sun haɗa da Alamin G Fresh da Sayyada Sadiya Haruna da Abdul Gaya da Alpha Charles Borno da sauran ire-irensu. Tuni dai jikin ta ƙaura ya yi la'asar, musamman ga 'yan balaja'un da suke jin karensu ya kai tsaiko, ganin yadda ake yi musu ɗauki ɗaiɗai tamkar tashin tantabarin Audu. To dama wanda bai ji bari ba ai zai ji hoho. A ƙoƙarin kawo ci gaba a harkokin shirya fina-finai a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba El Mustapha ta ba da horo na musamman ga mata 'yan fim ɗai-ɗai har guda 50 kan dabarun yadda ake aikin ɗaukar hoto tare da yadda ake ba da umarni a yayin shirye-shiryen fina-finai, wato directing. To ai dama ai da ɗan gari akan ci gari, kuma duk iyawar agola ba zai kai ɗan gida fada ba. To a nan kuma kamfanin sadarwa na MTN ne ya yi amai ya lashe. Kamfanin sadarwar dai a Najeriya ya baiwa masu amfani da layukansa haƙuri kan ƙarin kuɗin kira da na data da kamfanin ya yi a 'yan kwanakin nan. A farkon makon nan ne gari da ƙarin kusan kashi 200 cikin 100, lamarin da 'yan ƙasar da dama suka yi Allah wadai da shi. To sai dai cikin wata sanarwa da kamfanin ya fitar a shafinsa na X, ya ce yana sane da yadda masu amfani da layukansa suka nuna damuwa bayan da suka wayi gari kwatsam da ƙarin kusan kashi 200 na kuɗin data. Kamfanin ya ce zai iya bayar da dalilan da suka sa ya ɗauki matakin ƙarin, sai dai ya ce in ma ya yi hakan ba zai gamsar ba. Ƙarin dai ya tayar da ƙura a Najeriya, lamarin da ya sa ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta buƙaci al'umma da su ƙauracewa amfani da layukan manyan kamfanonin wayar daga ƙarfe 11 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana a kullum daga ranar Alhamis ɗin 13 ga watan Fabrairu har zuwa 28 ga watan. To Allah ya kyauta. Ana fargabar wasu mutane sun rasa rayukansu a yayin da wasu suka ji munanan raunuka sakamakon faɗuwar wata babbar mota ɗauke da mutane mai shanu da awaki har ma da kayayyaki a shataletalen gadar Hotoro da ke birnin Kano. Guda daga cikin waɗanda suka tsira daga cikin motar ya ce lamarin ya faru ne sakamakon gudun wuce sa'a da direban ta yayi, sai dai bai yadda mun naɗi muryarsa ba. Wakilinmu Umar Idris Aliyu ya rawaito cewa jami'an hukumar kiyaye afkuwar haɗura da jami'an 'yan sanda sun kai ɗauki wajen, kuma tuni aka garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa asibiti. To Allah ya kyauta. A nan kuma kundin adana.
Abubuwan bajinta na duniya Guinness World Record ya karrama wani ɗan Najeriya, Sa'idu Abdulrahman, saboda ɗaukar ƙananun hotuna masu yawa cikin sa'a guda. A ranar Laraban makon da muke bankwana da shi, wakilan kundin suka gabatar da lambar karramawa ga gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, a gidan gwamnatin jihar da ke Damaturu. Sa'idu Abdulrahman ya samu wannan bajinta ne a shekarar da ta gabata, bayan da ya ɗauki ƙananan hotuna ɗai-ɗai har guda 897 a cikin mintuna 60. Gwamna Mai Mala Buni ya ce yana alfahari da bajintar matashin ɗan jihar, wanda ya ce yana fatan hakan ya zaburar da matasan jihar tasa, ya kuma ƙarfafa wa matasa gwiwar ci gaba da aiwatar da abin da yake yi domin ƙarfafa wa sauran matasa. To ai dama mai nema yana tare da samu. Shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ya zama shugaban ƙasar da ya fi kowanne tsufa a duniya. Mr. Biya mai shekara 92 ya kasance ɗaya daga cikin jerin shugabannin da suka fi daɗewa a karagar mulki a faɗin duniya. Shugaban ya kwashe shekara 42 a kan karagar mulki bayan ya ci gajiyar hakan daga tsohon shugaban ƙasar Ahmadu Ahidjo, wanda ya yi murabus ya kuma miƙa masa mulki a shekarar 1982. Kafin ya zama shugaban ƙasa dai, shi ne Firaministan Kamaru daga shekarar 1975 har zuwa 1982. Bikin zagayowar ranar haihuwar shugaban ƙasar na zuwa ne a daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓen sabon shugaban ƙasa. Alamu dai sun nuna cewa shugaban ƙasar na da aniyar sake tsayawa takara a wa'adin mulki na takwas, duk kuwa da sukar hakan da ake yi a ciki da wajen ƙasar. To fa ma ji magani an binne tsohuwa da ranta. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku, bisa jagorancin shugaban tashar Muktar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Suleiman Matazu, nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.